Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe a duk lokaci lokaci, kusan sati idan ya taho kuna jin mu da Idris Ɓamɓarewa, wanda muke tattaunawa da shi da mu da abokanan aikin mu. To a yau ma gashi za mu tattauna da shi akan muhimmin wannan wasa da za a yi a wannan gida nasa na wato nan Maraban Nyanya, wato 'yan tifa. Akwai abokanan aiki na wanda muke tare da su, amma Aliyu Muhammad da kuma Ali Terminator mai duniyar dambe. Yau shi ma gashi muna tare da shi duka a cikin wannan fili. A gurguje zan sa abokanan aiki na su ma kowanne ya ɗan gabatar da kansa, sai kuma mu ɗora abin da za mu ɗora shi mai gayya mai aiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A barka da warhaka, su ba sannu da aiki. A ni ne naku Ali Terminator mai duniyar dambe. A gani da Ali ɗan jarida ga kuma Musbahu Kano YouTube, sannan ma mai girma Ciyaman Idris Ɓamɓarewa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Ɓamɓarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. Sarkin yaƙin kuma mai girma gwamnan jihar Nasarawa. Ina muku fatan alheri.
Kamar kullum a shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 17 ga watan biyu shekara ta 2024. Kowa dai ya san dama muna gabatar da wannan shirye-shirye namu ranar Alhamis. To sakamakon ayyuka da suka rincaɓe wa shi mai gayya mai aiki, wato shi Idris Ɓamɓarewa, ya sa ba mu gabatar da wannan shiri ba na gabatar da wasan da zai gabatar a duk Ladi da aka saba, to sai wannan rana ta Asabar. To a yau kuma za mu gabatar da wannan shiri sakamakon ajo da ya shirya wa 'yan jarida wanda suke kawo wasannin gargajiya a wannan gida na dambensa a nan jihar Nasarawa, gidansa da yake nan Maraban Nyanya. To kamar yadda suka gabatar, akwai ni Aliyu Muhammad mai damben mazaje TV da ana ta matatar gaskiya, da kuma Ali Terminator mai duniyar dambe, da Musbahu Kano mai tashar Musbahu Kano, sai Bigi mai Dambe Sport, da kuma Mamman Sifa mai Dambe Unlimited. To za mu gabatar da wannan shiri. Idris Ɓamɓarewa, barkanka da shigowa wannan zaure.
Barka da.
To a kullum mun saba muna gabatar da wannan shirye-shirye namu, kuma a wannan sati ma sakamakon ayyuka ya sa ba mu shirya ba mu zauna ranar Alhamis ranar da aka saba ba, sai wannan rana ta Asabar. To na san akwai gagarumin wasa da ka haɗa. Na san an ce wai waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Za mu so mu ka gaya wa duniya wasan da ka shirya ranar ajin da ka shirya wa 'yan jarida na gidanka wanda suke kawo wasannin gargajiya.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na gabatar da sunana, zan ƙara maimaita muku sunana Idris Umar Ɓamɓarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya kuma sarkin yaƙin mai girma gwamnan jihar Nasarawa. Na sa wa 'yan jarida na wanda suke ba da gudumawa a harkan nuna muku al'adun gargajiya na harkan dambe wanda muke yi yau sama da shekara 27 a nan Karu Local Government, Nasarawa State. Na ga cewa tunda azumi ya zo, su ma a tallafa musu su samu wani abu wanda za su ɗayan sayi siga na azumi. Na sa musu wannan ajo wanda in Allah ya yarda gobe za a yi wannan dambe, wanda na haɗa damben Al'asan da autan na Aisha, Al'asan shagon bagon 'yan sanda da shi da autan na Aisha, damben naira ɗaya naira 100,000. Sannan akwai kokuwa wanda muka sa za a yi kokuwa, mun ɗebo 'yan kokuwa mutum huɗu wanda za su mana kokuwa da safe a cikin wannan dambe saboda murnar wannan biki. Akwai kuma wasanni su autan ɗan Bunza, duk wani ɗan dambe da ka sani a Najeriya mai ji da kanshi dai Allah ya riga ya kawo shi Maraba. Tun yau da yamma ma mutum ya zo ya ga abin da za a yi, sannan kuma in masha Allahu za a yi wasa lafiya a tashi lafiya.
Kaga kenan Musbahu, wannan ajo na 'yan jarida za mu ce ajo ne wanda ba taɓa yin irinsa ba. Tunda wannan ajo ne kaga an kawo 'yan kokowa tun daga jamhuriyar Nijar, ai sai ajin 'yan jarida.
Gaskiya dai kam.
To kaga ban san, Musbahu, za ka ɗan yi mana sharhi ɗan kaɗan kafin shi tuta ɗin ta koma kan shi mai girma Idris Ɓamɓarewa da kuma shi Ali Terminator.
To alhamdulillahi, sharhin da zan yi, Idris Ɓamɓarewa, da yawa al'umma sun ji daɗin wannan ƙoƙari da kai wanda ka fito ka sa wa 'yan jarida da suke gudanar da wannan wasanni a gidanka. Don a yanzu ma a gaba-gaba dai alhamdulillahi akwai wani bawan Allah wanda ake kira da sunansa Alhaji Isa Sale, wanda Alhaji Isa Sale ya turo da naira 10,000 Idris Ɓamɓarewa, wato saboda wannan babban ajo wanda aka sa wa ka sa wa misali 'yan jarida na gidanka, ya ce ga naira 10,000. Idris Ɓamɓarewa, riƙe nan, wannan 10,000 ita ce ya turo ta 'yan ajo ce, ya ce ga shi nan.
Gashi nan ya turo da wannan, shi ma ajansa ne ya kawo, ya ce gashi nan. Me da farko ka fara wa masa godiya, Alhaji Isa Sale.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Isa Sale, muna maka godiya da gudumawa da ka ba 'yan jarida masu ɗaukaka harkan dambe, saboda mutane ne wanda suke amfani da kuɗin su su sa data saboda su ga sun tura muku dambe ko a ina kuke. Saboda haka mun fara samun gudumawa, akwai wayanda suka kira ni ma da yawa za su tura wannan kuɗi. Kuma idan mutum bai babu hali, ka tura masu 'yan jaridan duk abin da ka ba su, za mu zo gaba ɗaya za mu yi bidiyo mu yi godiya. Kuma duk wanda aka tura tsakanin Musbahu Kano da Aliyu Muhammad, duk wanda aka tura zai kawo wannan kuɗi gaba ɗaya, mu haɗa da abin da muka ba su, za mu nuna wa duniya gaba ɗaya, sai a raba musu wannan, kowa ya samu abin da ya samu. Kuma muna kira ga masoya kallon dambe, wayannan mutane suna ba da gudunmawa tsakani da Allah. A wannan harka ba mu yin shi, muna yi ne da gudumawan ku ko 'yan kallo. A harkar YouTube ɗin nan yanzu ya zama to dole sai da data, kuma data ta ƙara kuɗi. Kuma muna jin daɗin taimako da kuke ma 'yan damben mu da 'yan jaridan mu, muna farin ciki, kuma muna farin ciki, muna so ku taya mu da addu'o'i saboda ci gaban wasan, saboda ita ne kaɗai ta rage mana harkan al'ada na Bahaushe a Najeriya yanzu. Abin da ya rage mana kenan wannan damben. Ita ne kaɗai za a kalla a yi nishaɗi. Duk inda Bahaushe yake, ko Saudiya ko Najeriya ko America yake, yana sha'awan kallon wannan damben, har kuma wanda ma ba Hausawan ba akwai wanda suke ra'ayi. Ka san duk wata harka ra'ayi ce. Sannan mun sa matakan tsaro saboda shaye-shaye da kuma waɗanda za su zo wannan wuri. In Allah da za a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya masha Allah. Sannan muna kira ga masoyan waɗannan 'yan jarida, duk wanda zai ba da gudumawa ya kira Musbahu Kano ko kuma Aliyu Ali Terminator mai duniyan dambe, ko kuma ka kira Aliyu Muhammad a tura wannan kuɗi. Ga takarda kamar haka, duk wanda ya ba da wannan kuɗin shi za a zo a faɗi wannan kuɗaɗen, inda yanzu ga wani bawan Allah ya ba da taimakon shi ₦10,000.
Alhaji Isa ba Sale.
Alhaji Isa Sale.
Akwai bayan Allah, Idris Ɓamɓarewa, irin su Alhaji Sani Mai Royal Yawuri, irin su Alhaji Aliyu Mai Zinare, duka sun yi alƙawarin insha Allahu rabbi za su turo gudunmawarsu, ita dai muke jira kamar yadda suka mana alƙawari.
To alhamdulillah.
To insha Allah rabbi kuma mun san masu faɗa da cikawa ne.
To Allah ya ƙara musu ɗaukaka.
Duka sun yi alƙawari. Akwai waɗanda ma ba duk wanda kuka ji mun ambaci sunansa nan, ba wai wanda ba mu ambaci sunansa ba wai baya yi ba ne, yana yi. Kawai dai in Allah ya yarda mun san duk wanda mun san mu naku ne kuma namu ne. Insha Allahu rabbi muna tare da ku 100% kamar yadda na lissafa ɗazu nake masoyanmu da suke nan tarayyar Najeriya da kuma masoyanmu da suke ƙasar Nijar, jamhuriyar Nijar kenan, da Kamaru da Ghana da Cote d'Ivoire da Ivory Coast da Libya da ma Saudiya da America har da China. Duka muna tare da ku. Na san ko da yaushe kuna bibiyar shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a wannan lokaci. To Idris Ɓamɓarewa, na san mutane sun ji daɗi na wannan ajo da ka shirya mana, don mutane muna ta ganin comment ɗin mutane gaskiya a comment section ɗinmu, kuma mutane suna sa maka albarka, suna maka fatan alkhairi, suna cewa maka abin da kake nema Allah ya ninninka maka, kuma Allah ya sa ka rabu da zuri'arka da iyalinka da iyayenka lafiya.
Amin. Amin, amin.
To na san 100% Ɓamɓarewa kai ma kana tare da mutane kamar yadda mutane suke tare da kai. Me za ka ƙara cewa da masoyan nan namu na wannan duk ƙasashe da na lissafa?
Gaskiya ni dai babu wani abin da zan ce musu, ina farin ciki kuma ina godiya. Su ci gaba da taya mu da addu'a, kuma su ci gaba da wannan abubuwa da suke, kuma su Allah ya ƙara ɗaukaka su. Duk mutumin da zai ba da kyautar ₦10,000, Allah ya sa Allah ya ninninka mai so dubu. Saboda ai soyayya ce da ƙauna, wani ba mu waye shi ba, ba mu san daga ina yake ba, amma zai kira ya ba jama'ar mu, ya yi ma 'yan dambe alheri ya mana. Kaga dalilin wannan abin da kuke ba su yana sa su zanna. Kuma su ma 'yan jaridan ba yanda za su yi su zanna, mutane ne masu iyalai. Kaga duk abin da ake ba su da shi ake dan ba da gudunmawa da sauransu. Kai, babu abin da zan ce ma wannan bayan Allah, gaskiya ina jin daɗi, ina kuma godiya, kuma ina ƙara musu addu'a Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Kuma waɗanda suke mana addu'o'i su ma Allah ya ƙara ba su hazaka da sauransu. Sannan ita wannan harkar tana da time. Idan Allah ya yi yau za mu bari, za mu bari. In Allah bai kawo lokacin barin mu ba, ba za mu bari ba. Amma a ci gaba da taya mu da addu'a, Allah ya canza mana sana'a wanda tafi wannan. Allah ya canza mana sana'a, saboda akwai challenge a cikin harkar da yawa. Akwai challenge saboda harka ne namu na al'adar Hausa, ana son ma a batar da ita gaba ɗaya. Akwai challenge a cikinta da yawa. Saboda ka a ci gaba da taya mu da gudumawa na addu'o'i.
Dan su ne gaba gaskiya.
Su ne gaba, babu abin da ya fi addu'a.
Babu wallahi.
Yawwa.
Ko baka ba da ba in kai addu'a.
Ko kai mana addu'a Allah saka da alkhairi, muna buƙata wallahi sosai.
Yawwa, in ka mana addu'a shikenan. Shine. Saboda muna ganin addu'o'in ku, wayansu abubuwan za su zo Allah ya kawo su da sauƙi. To na gode, na gode.
Ali Terminator, kai ne mai duniya dambe.
A bayan nan ciyaman Idris Ɓamɓarewa, ka yi maganar damben autan na Aisha da shi da Alhassan garkuwar Bahagon 'yan sanda. A damben kuɗi ne ko kuma ya?
Damben kuɗi ne, ₦1 ₦100,000, saboda damben na gaba ce. Shi Alhassan ya zo da niyyar ya buge Bahagon yan autan na Aisha, kuma abin ya ci tura har yanzu.
Bayan ya buge Bahagon Alkawaji.
Ya buge Bahagon Alkawaji.
To yanzu Ya buge shi damo ya kuma ya buge shi mai gidan na Aisha.
Ya buge na Aisha.
To yanzu Yawwa, to yanzu shi yana son ya musu layi ne shi Alhassan.
Shi ma na Aisha kuma ya buge mai gidan garkuwan.
Ya ce yanda autan na Aisha ya zo yana bugun yana dukan arewatawa, to hakan shi yana so ya roke ni ya ce kafin nan zuwa azumi duka in jera mai gurma ɗan nan idan sun kai mutum nawa ne, to shi yana so ya sallame su gaba ɗaya. Saboda shi yake so ya zamanto gwarzon wannan shekara ɗin. Eh.
To a bayan damben kuɗi da kasa na tsakanin autan na Aisha da Alhassan, to wani dambe ne kuma za a gabatar?
Akwai damben Ilele da shi da Bago 'yan sanda. Sannan akwai ɗan damben da ya zo daga jihar Kano, Alin Ali. Za su yi dambe da shi da Yahaya Tarasa. Sannan akwai damben autan garkuwar Yahaya Tarasa. Akwai damben autan ɗan Bunza da mai suna yaron nan bago shagon bagon gundumin nan. Sannan akwai damben ɗan Aliyu da za a yi da shi da bokan ɗan Sama'ila. Wato dambe ne wanda aka sara dai akalla dai yanzu dai ɗan damben da suke garin nan muna da 'yan dambe sun kai kamar mutum 100 haka nan saboda wasan da za a yi da yara da manya, saboda sun ce 'yan jaridan nan suna ba su gudunmawa kuma suna tare da su 100% kowa ya zo. To muna fata Allah sa a yi wannan wasa a tashi. Ga kuma 'yan kokowa wanda suka zo daga Nijar wanda mun saba tafiya festival da su. Saboda wannan harkar dambe gwamnati tana da interest a ciki kuma ba ƙaramin alheri zai kawo ma wannan kasa ba. Saboda a Najeriya yanzu bamu da abin da ya fi dambe a harkar al'adu na gargajiya. Dambe, langa, ayo, to sauran ma abubuwa ɗin sun fara ɓata. Yanzu damben kawai su ne ya rage mana. Saboda muna fata alheri.
Bawu Mansur Isa kaga duk suna wannan gari. Muna sa ran ai goma in Allah yana hanya.
Masha Allah.
Insha Allah Isa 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 kamar Allah da muna sa ran yana hanya.
Masha Allah.
Insha Allah rabbi Bawu me za ka ji da lokaci na hararar mu, me za ka ce mana wanda za mu zo?
Ai kokowar nan yau da yamma ma za a yi ta.
Za a fara shoyi.
Tun daga yau za a fara.
In ma yau za a yi kokowa, za mu yi kokowa kamar guda 4 yau. Kafin nan sai a zo a ɗora dambe. Shi yasa muke son mu fara abin ma da wurin masha Allah.
To a 'yan kallo sai ku biyo mu.
Mun gode.
Sha kallo.
Mun gode.
Tururuwa ku zo nan Maraban Nyanya gidan damben a Idris Ɓamɓarewa bayan
Mun gode. A Musbahu Kano wannan kuɗin kai zaka ci gaba da tarawa zuwa a gama tara kuɗaɗen.
To.
Saboda mu zo mu gabatar ma kowa saboda a ba kowa hakkin shi. Mun gode ku da masu bada sako in kuka bada ni kuma zan ba Musbahu Kano ya bada ya ajiye.
Muna godiya. Yawwa. Wanda ya turo insha Allah rabbi za mu rubuta za mu gaya wa shi mai gayya mai aiki wanda kuma dama shi alƙawarin hakan in Allah da ya ce idan an kammala ga baki ɗaya zai zo ɗaya bayan ɗaya wanda zai fito yawa kowa da kowa godiya da kansa ya ce duk wannan abu da aka yi bayan mu aka yi ce wallahi shi aka yi wa.
Ni aka yi wa gaskiya.
Saboda yana ganin abin da ake
Saboda mutane ne wanda suka bar gidajensu suka zo suka tare muna tare da su da daɗi da wahala. Eh ba wani abu mun gode.
To mun gode Allah saka da
Mun gode.
Idan masu kallo wanda suke nesa wanda ba su iya zuwa ba domin kallon irin waɗannan shahararrun firarraki ga tashoshi nan irin su wato Musbahu Kano YouTube da tashar Damben Najeriya da tashar Dambe Unlimited da tashar Dambe Sport da kuma tashar Damben Mazaje TV wacce ni nake mallaka da kuma wato Matatar Gaskiya ita ce 'yar autar duka tashoshin nan. To don haka muna kiran ku ga masu kallo duka sai duniyar dambe, a mun faɗi duniyar dambe ai ko? Na ce okay da duniyar dambe. To don haka duka za ku dinga bibiyar mu a wannan tashoshi domin kallon irin waɗannan shahararrun firarraki da kuma wasanni damben gargajiya. Masu kallon mu assalamu alaikum muna tare da ku 100%